अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु। सुबह सवेरे जब मैं उठूं बाग में खिलते फूल को देखूं, सुबह सवेरे जब मैं उठूं बाग में खिलते फूल को देखूं, अपने रब की पाकी बोलो, अपने रब की पाकी बोलो। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु। नन्ही चिड़िया मुझसे पहले पेड़ पे बैठी गीत सुनाए, नन्ही चिड़िया मुझसे पहले पेड़ पे बैठी गीत सुनाए, और खुशी से मिलके गाए, और खुशी से मिलके गाए। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु। ताज़ा हवा के।
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, muna muku barkan, ma'ana barka da sake kasancewa da mu. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da wannan tasha tamu mai albarka, da kuma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu TV. Ita ma aka koma aka sacin za a ganta domin danna subscribe da ƙararrawa a wannan tasha ɗin mai albarka domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye na tashoshin gaba ɗaya. To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya dawo da mu wannan lokaci a daidai wannan lokaci, kuma za mu ɗora wannan karatu namu na Alƙur'ani da kuma sharhin ma'anonin wannan surorin da muke karantawa. Burinmu shine gyaran da yake ciki mu gyaggyara. Wancan lokacin da ya gabata mun gabatar da suratul Fatiha da irin kurakuran da muke a ciki domin mu gyara, domin sallar mu ta zamto tana karɓuwa insha Allah. Da suratul Nasi, qul a'udhu bi rabbin nas, da suratul Falaq, ma'ana qul a'udhu bi rabbil falaq, da kuma suratu al-Ikhlas, ita ma qul wallahu kenan. Duk mun gabatar da irin kurakurai da kuma irin abubuwan da mutane suke gabatarwa na kuskure a cikin surorin. Sannan mun ji ma'anonin wannan surorin da inda ake karanta su domin mu ɗauka mu aiki da shi. Dama manufar shine mu gyara karatunmu na Ƙur'ani, sannan kuma mu karanta shi daidai. Bayan mun karanta daidai, mu san ma'anonin abin da muke karantawa na Alƙur'ani. Dama galibi abin da kake sanin ma'anarsa, kana karanta kana jin ma'anarsa, ya fi shiga jikinka kuma za ka fi aiki da shi. Kada ya zamto kamar salil himari ya hamilu asfara, kamar jaki ne yake ɗauke da tarin littafai amma bai san amfaninsu ba, zai iya zuwa bola ma ya tsaya sai ya tutsu ya zubar da su saboda bai san muhimmancinsu ba. To da Allah a ci gaba da bibiyan mu da kuma a yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin gyara karatunmu na yau da kullum. Saboda irin waɗannan abubuwa za ga an ka shiga ƙauyuka da sauransu, ko cikin biranen ma, wani yana karanta Ƙur'ani sai ka rantsa idonka abun babu daɗi. Karatun Fatiha ma sai ka ga ina, kuma duk wanda bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah. In aka ce karanta Fatiha, ka karanta ta daidai tun daga farkonta har ƙarshenta ba tare da ka canja wasali ko wata aya ba. Kana canja wasali guda ɗaya, shikenan ka rusa karatun wannan Fatiha ɗin naka. Yana da kyau mu lura ƙwarai da gaske, mu ringa karanta Ƙur'ani mu samu lada wajen karanta shi. Kada mu dinga karanta kuma muna ɗaukar zunubi da alhaki saboda mai kurakuran da muke wajen karanta. To shi yasa muka fito da wannan shiri mai albarka domin gyaran karatunmu tun daga ƙasa-ƙasa, wanda kowa ya iya karatun ƙasa. To amma yawanci daga cikin mu an yi karatu ne lokacin ƙuruciya, akwai gyararraki, akwai kurakurai. To sai yanzu da zamani ya zo, sai mu zo mu gyara karatukanmu domin mu karanta Ƙur'ani daidai ba tare da kuskure ba insha Allah. A yau ma za mu gabatar da surori guda uku kamar yadda muka saba. Za mu yi shafi shafi ɗaiɗai. Za mu zo mu karanta suratul Masad, tabbati ya kenan. Sannan mu zo mu karanta suratul Nasr, ma'ana iza ja'a nasrullahi wal fatah. Daga nan kuma sai mu gangara suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Mu ji yanda ake karantawa Da kuma kurakuran da ake a ciki da kuma ma'anonin waɗannan surori masu albarka. Kafin mu ɗora, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah, sai mu ɗora. A dakace mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora karatu kamar yadda muka yi muku alkawari kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah za mu fara karatu yanzu kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. To wannan shine yadda ake karanta. Insha Allah za mu koma a suratul Masad. Ana cewa bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tabbat yada, ba tabbat yada ba. Tabbat, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Ba sayasna ba, sayasla, sayasla, sayasla naran zata lahab. Wa mar'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Ba fi jidiha ba, ba fi jidiha ba, sai ka ce fi jidiha, fi jidiha, fi jidiha hablum min masad. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Sai suratul Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ba iza, ba iza jaa ba. Wasu na cewa Iza ja, ijaja, ijaja, to wannan kuskure ne. Iza, za, za, ba za ba, ba za ba. Idza jaa, idza jaa nasrullahi wal fath, wal fath. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna, yadkhuluna fi dinillahi, ba fi dinin, ba fi dinillahi, fi dinillahi afwaja. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Sai suratul Kafir, suratul Kafir. Qul ya ayyuhal kafirun. Ba qul ya ba, ba qul ya ba. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ba la a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma abadtum. Wala ana 'abidun ma abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din. Lakum dinukum waliya din. To wasu suna kuskure shi ma wajen faɗa. Lakum dinukum shine daidai. Lakum dinukum, dinukum waliya din. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'budu. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'budu. Lakum dinukum waliya din. Za mu maimaita daga Suratul Masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalata al-hatab. Fi jidha hablum min masad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum.
Wala antum a'abiduna ma a'budu. Lakum dinukum waliya din. Masha Allah. To a nan muka kawo a yadda ake karanta waɗannan surori masu albarka da irin kurakuran da ake wajen karanta su, da fatan za mu gyara domin mu dinga karanta Alƙur'ani yadda ya kamata daidai a cikin sallolinmu da kuma rayuwarmu ta yau da kullum yadda muke karanta wannan surori. To insha Allahu za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu zo mu karanta ma'anonin waɗannan surori insha Allah. A dakace mu. Masha Allah, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci kamar yadda muka tafi hutun takaitaccen lokaci bayan mun ji yadda ake karanta wannan surori masu albarka. To a yanzu za mu shiga cikin ma'anoninsu a taƙaice insha Allah. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab. Hannayen Abi Lahab guda biyun nan sun taɓe, wa tabba, kuma shi ma ya taɓe, ya halaka kenan. A shine lokacin da manzo Allah ya tara mutanen da suke Qurayshawa da sauransu ƙabilu, a lokacin da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, to sai tara su wajen Safa. Bayan ya hau Safa sai ya ce ya sabaha, ya gaishe su, barkanku da asuba, ina kwananku, suka gaisa. Sai ya ce inni rasulullahi ilaikum, ya ce ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, muka gargaɗi da wata azaba, ku ba Allah ku masa biyayya. To sai Abi Lahab ya ce dama dan wannan ka tara mu, ali haza jama'atana, dan wannan ka tara mu, sai ya gaya masa mummunan magana. To shine sai aka saukar da tabbat yada Abi Lahab, hannayen Abi Lahab guda biyun nan sun taɓe, wa tabba, kuma shi ma ya taɓe, ya yi asara. Sai aka ce a ma agana anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa bata, ma'ana bata wadatar masa da komai ba, shine ma agana anhu, bata wadatar a gare shi ba, maluhu dukiyarsa, wa kas sai aka ce wa ma kasaba, da abin da ya tara ya tattara na dukiya da abin da ya nema. Wasu malamai suka ce shine 'ya'ya da kuma da sauransu. Sai aka ce sayasla naran, da sannu zai shiga wuta, za ta lahab, ma'abociyar ruruwa wacce take wuta ce wacce take kunnanniya. Sayasla naran, da sannu zai shiga wuta, za ta lahabin, ma'abociyar ruruwa wacce take da harshe mai tsananin zafi. To sai aka ce wa mar'atuhu hammalatal hataf, matarsa ita kuma mai ɗaukar kirare ce. A duniya ta kasance tana ɗaukar ƙaya da sauran abubuwa inda manzo Allah yake wucewa a hanyarsa, sai ta je ta sa dan manzo Allah ya taka ya cutu. To sai aka ce wa mar'atuhu, matarsa, hammalatal hataf, mai ɗaukar kirare ne na wuta. Fi jidiha, a wuyanta, hablun, akwai wata igiya, min masadin, na daga tabarmar kaba, na daga kaba kenan, shine min Masad. To wannan shine a taƙaice. Sai kuma Bismillahir rahmanir rahim, iza jaa nasrullah, idan taimakon Allah ya zo, wal fatah, da fatahu, ma'ana da buɗi, an saukar da ita akan fatahu Maka kenan. Iza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, wal fatah, da kuma buɗi, wa ra'aitan nasa, zaka ga mutane, yadkhuluna fi dinillahi, suna shiga cikin addinin Allah, afwaja, jama'a jama'a, ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, wannan ya zo ya shiga, wannan ya zo ya shiga, wannan ya zo ya shiga. Fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da godiyar Ubangijinka, aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wastaghfirhu, ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, domin shi ya kasance mai yawan karɓar tuba ne ga wanda suka tuba. Sai kuma Bismillahir rahmanir rahim, Qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai, ya ma'aikin Allah, lokacin da suka ce a zo a yi compromise, mu yi addinin ka yau mu bauta gumaka, gobe mu bauta Allah. To sai Allah ya saukar da raddi akan su kafiran. Qul ya ayyuhal kafirun, ya ma'aikin Allah ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bautawa abin da kuke bauta ba, ni ba mai bauta abin da kuke bauta ba ne. Wala antum abiduna ma a'bud, haka kuma ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne. Wala ana abidun ma abattum, kuma ni ma dai ba mai bautawa abin da kuke bauta ba ne, ma'ana ba zan bauta abin da kuke bauta ba. Wala antum abiduna ma a'bud, aka sake maimaita, haka kuma ba masu bauta abin da nake bautawa ba ne. Lakum dinukum waliya din, addinin ku yana gare ku, ni ma addinina yana gare ni. Kowa ya riƙe addininsa, ba magana a zo a yi haɗin kai. In kai musulmi ne, musulmi ne kawai, in kai kafiri ne, kai kafiri ne kawai. To wannan shine a taƙaice wannan surori. Akwai ƙarin bayani dai, to idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ƙara bayani, sannan mu shiga surori na gaba insha Allahu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.